To akarmakalla, wannan ya ce don Allah muna son a yi muna bayani akan haƙiƙanin haƙƙi na talaka akan shugabanni. Fatawoyin halayya da zamantakewa. Jama'a masu saurare, assalamu alaikum. Barkamu da wannan lokaci da kuma sa kasancewa da ku a cikin wannan shiri na fatoyi akan zamantakewa da halayya. Shirin da wakilin mazaɓar Bungudu da Maru a majalisar tarayya da ke birnin Abuja, Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, yake ɗaukar nauyin kawo mai saurare a wannan kafa domin ba da tashi gudunmuwa ga ci gaban yaɗa addinin Islama. Shugaban mu'assasa Abdullahi bin Fodiyo kuma babban limamin masallacin Juma'a na Umar bin Khattabi, a Sheikh Ahmad Ibn Umar Kanoma, shi ne ke amsa tambayoyin fatawa domin amfanin masu saurare. Akarmakalla, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To akarmakalla, wannan ya ce don Allah muna son a yi muna bayani akan haƙiƙanin haƙƙi na talaka akan shugabanni.
Haƙƙi na talaka akan shugabanni akwai manyan haƙƙoƙa biyar. A tsarin musulunci guda ɗai ne wata tsarin musulunci ya tahi a kansu. Sauran tsarurruka na duniya waɗanda ba na musulunci ba, guda ɗaya ne a babu ruwansu da shi. Wata su aka ci ma manyan haƙoƙa guda biyar wanda shugaba bai zama shugaba ba cikakke sai in ya tsare matalakawa waɗannan haƙoƙa. Haƙƙi na farko, tsare matalaka addininsu. Saboda Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ba halicci aljannu da mutane ba sai don su bauta mani. To ashe tsare maka imaninka da ibada, da tsare maka ibada, da taimaka maka ga ibada, da taimaka maka wurin gina wuraren ibada, watan taimaka gina masallatai, taimaka ga aikin hajji, taimakawa akan zakka, taimakawa akan azumi, ire-iren waɗannan abubuwa. To babban al'amari ne. Sannan a tsare a baka cikakkar dama ka kai addini. To abin da haƙƙi na farko kenan, tsara addini. Wannan haƙƙi gwamnati wadda babu ruwanta da musulunci, ita ba ruwanta da addini, amma ko ita tana cewa an ba da ‘yanci, sai dai ya zama ita ba ta taimaka ma addini. Amma kuma duk gwamnati mai maganan musulunci, duk musulmin da Allah ya ba mulki, to dole sai ya yi wannan, ya kula da addinin talakawan shi. Abu na farko kenan. Na biyu, tsare rayuwa, a tsare rayuwar talakawa da jininsu gaba ɗaya. Ba za a bari ana kashe talakawa ba ko ana zubar musu da jini. Kuma duk wanda ya ce zai zubar da jinin talakawa, ya kashe talakawa, to shugaba zai sa ƙahon wando guda da shi. Kamar a ce mutum ya ɗauko makami ya zo gidan gwamna ko gidan shugaban ƙasa ko gidan kwamishinan tsaro ko wani kwamishina ya ce nan zai tafi ya sare mashi ɗa, ai sai inda ƙarin shi ya ƙare. Ba ma shugaba ba, ko kai za ka ɗauki kowane irin mataki ka kare iyalinka. To haka ya zama wajibi ga shugaba ya kare jinin talakawan shi gaba ɗai. Sannan talakawan nan ma da musulmi da wanda ba musulmi ba, gada ya bari wani ya yi ma wani ta'addanci. Shi yasa subhanahu wa ta'ala ya ce ma shugabanni, to cikin hanyar kare jinainan al'umma, annan nafsa bin nafsi. Ku yadda wanda ya kashe wani bai da hankali a kashe shi. Ku yadda wanda ya cire ma wani hanci a cire mashi har zuwa ƙarshe. Sannan ya ce kutiba alaikumul qisasu, an wajabta maku ramuwa wanda ya ai mashi. Sannan sai an tabbatar da wannan za a iya kare jinin talakawa, kowane ne ya yi, komi matsayinsa, komi girmansa, kowace irin jam'iyyar siyasa ya kai, kowa yake tare da shi, shi jami'in tsaro ne, shi basarake ne, shi malamin addini ne, in yayi wasa ya zubar da jinin wani, to a zubar da jinin shi. Kaga tsare rayuwa kenan ne to ta kowace hanya. To sannan na uku, tsare dukiya. Dukiya ƴan uwar rayuwa ce. A tsare ma talakan wa da haƙƙi ne, watan shi shugaba ya tsare ma talaka, kai talaka ne. Shugaba shi adda jami'an tsaro, shi adda makamai, shi adda kuɗin al'umma suna ga hannun shi. To duk matakin da za a ɗauka, a ɗauka a tsare dukiyar jama'a. Don tsare dukiyar jama'a aka yi jami'an tsaro gaba ɗaya. Malam Abdullahi rahimahullahu cikin Diya'u Ulil Amri wal Mujahidina ya ce idan sace-sace sun yawa cikin al'umma, to sarkin musulmi ya kawo wata runduna da aka ce ma al'usas, yan gadin dare. Idan da daddare ana wasa ƙohoyi, to a kawo wannan runduna, wasu ne waɗanda za su yi tsaye su tsare talakawa, su su je su kwanta su huta, a tsare masu dukiya da ababen hawansu, a tsare hanyoyi. Babu tashin hankali ga talaka a ce ka bi hanya shiga gari zuwa gari kana tsoro wani ya zo ya afka maka, da ƙauyen ku zuwa ƙauyen ku kana tsoro. Yanzu wasu an tsare su zuwa cikin birni Ya faskare su, da wani ƙauye zuwa wani bai zuwa. Hanya babba, ra'isiya hanya babba, kana jin tsoronta. Yanzu in ka ce zan tafi yanzu na wuce Katsina, sai an ce yanzu za ka wuce.
Kamar haya ga ta Magami ko daga Gusau.
To da hanyar Magami, to hanyar Magami, ga hanyoyi nan daban-daban. Yau daga Jibiya, hanyar Jibiya. Yau daga Ƙauran Namo da kace Jibiya, yau ko yanzu kace Shinkahi zaka, sai an yi taraddudi. Kai yau hanya a ce daga Gusau ka hita ka ce yanzu zaka tafi Zaria, sai tsoro ya shiga. To ai dole ne a yi tsaye a kwato hanyoyin. Akwai yadda ita hukuma ta sani yadda aka kwata hanya cewa tabbas sai an mai da ita, an samar da tsaro ga wannan hanya. To a tsare dukiyoyin jama'a, wannan yana daga cikin abu na uku, wata tsare dukiyoyi. To sannan sai tsare hankalin mutane, hankali. Kada a bari a yi shaye-shaye, kada a bari a yi talla ƙwayo. Watan gwamnati ta sa ƙaho wando guda da masu sai da miyagun ƙwayo, watan giya, ƙwayo, daga da sauransu, muhaddirat, kayan maye. Wanda duk yadda aka gani babu illa, domin duk ta'addancin da aka yi kayan maye suna cikin abin da ka taimakawa. Shi yasa kaga wasu ƙasashe su dan su tsayi da abin, kamar yanzu Saudiya misali, hukuncin kisa sun kasa ga biza ka za ka gani. In suka mutum da kokin ko ne kashe shi za a yi, ko wane ne shi, saboda bata 'yan ƙasa ne. To munan babban matsalar da aka samu a unguwa, kowa sun sani, su 'yan unguwa sun sani, 'yan jami'an tsaro ba su sani ba, mutanen unguwa sun sani, wasu ma an sani, amma ga mutum a unguwa yana sai da daga, yana sai da ƙwayo a unguwa, kuma an san da shi, hukumar ma ta san da shi. Yau a kama shi, a kai shi, jibi a ce an yau beli, ya dawo gobe ya kama. Haba, ina aka yaƙi da abin na haka? Bai bari ba. Kuma abin da cewa an kai mai sai da irin waɗannan ga shari'ar musulunci, ita ta ban san ita ta bature, ita ta zo tana shari'ar musulunci roshe gidajen su ma aka yi gaba ɗaya, kuma maɓannata ne, mufsidina ne fil ardi, ba za a bar su ba cikin al'umma. Ko dai mutum ya bari, ko ya koma cikin gidan yari, ko ya bar ƙasar gaba ɗaya. Sai da muhaddirat, to a yi ba sani ba sabo, nan ne aka samu, saboda ɗiyan mutane su lalace, masu ta'addanci su samu hankali. Akwai wani wanda cikin wanda ya taɓa tuba daga wannan sana'a mummuna ta washi da makami, wallahi da kan shi nan ya ce, malam, inda za a yaƙi da waɗanga ƙwayo, ya ce su ne muka sha. Sai kuna ta ganin ba mu da tausayi, ai su ne muka sha. Ko da wasu masu sa kai waɗanda ka wuce wuri su zo su yanke wanda bai ji ba bai gani ba, ba da bincike ba, ai ƙwaya ce. To wannan haka faɗin cewa, malam, in dai kuna son wagga, to ku ba gwamnati shawara a yi maganin ƙwayo. Ya ce ga su shi wajen da suke nan sadda inda ya hito lokacin wajen Kango, ya ce daga kudu aka zo masu da waɗannan, kuma kowane gari akwai masu sai da waɗannan abubuwan. To yaƙi da abubuwan da ka ɓata hankali, a gwamnati ta tabbatar da cewa ta yi yaƙi da wannan. To sannan sai tsara dangane na ƙarshe. Menene tsara dangane? A hana zinace-zinace, domin matuƙa ana zina to danganan wani ya haɗe da wani. Balle mahimuni a ce mata aure tana zina, wani faɗan wani ne ta ɗauko ta haifar. Ba a yi wata guda da na wuce ba, wata mata ta zo tana neman fatawa gare ni, wallahi, cewa wallahi malam ɗan gana san ba mijina ba shi, domin sadda mijinta zai ta yi ta tabbatar da cewa ta yi tsalkin da bai sadu da ita ba, ya ma ta yi, sannan ta samu tsalki, ya daɗe bai nan ne, nan ne ta sani da kanta, ta san ita ta yi ɓanna, ta samu wannan cikin. Mijin tana dawowa yana saduwa da ita, ba a daɗe ba sai ta ce mashi ai ciki, yayi ta murna, yayyanka mata sa da rago. Amma kullum abin da taka kallo, ta san ɗan nan ba nashi bane.
Ta ci amana.
Ba nashi bane. To kuma yanzu ita mahita take biɗa akan wannan niya. To irin waɗannan abubuwa iyakacin amana, cuɗanya dangane. Yarinya kafin a kai ta gidan miji ta san wani, ga dai duk al'amurra nan sun lalace. To irin waɗannan abubuwa gwamnati ta tsare waɗanga. To su an manyan laluriyatul hamsi. To daga nan samar da duk abubuwa na buƙatar rayuwa. Wannan gashi nan Malam Abdullahi, watan a tsarin shari'ar musulunci, ita shari'ar musulunci duniya ce da lahira. Gakka azawa in an ce shari'ar musulunci ita babu ruwanta da rayuwa. A to yanzu sai a je ga ƙasashen da suka gwada kwatanta shari'ar musulunci, shi an tsere musu ga rayuwa. Ka je ƙasa misali Saudiya, ko ba 100% suke gudanar da shari'ar musulunci ba, suna kwatantawa wajen kashi 70 misali ga shari'a. To amma mun tsere masu ga jin daɗin rayuwa. To shari'ar musulunci ba ta hana rayuwa ta inganta. Shi yasa Malam Abdullahi ya faɗi ga ayyukan da shugaba zai yi a tsarin musulunci, duk gyare-gyare, gyara wa mutane hanyoyi, jin daɗin rayuwarsu, abubuwa, ilimi, lahiyar al'umma, duk haƙƙi ne na talakawa. To sannan duk abin da ka cutata ma talaka, in gwamnati ta sani, to gatta bari ko da shi talakan yana so. Saboda ai gidanka, yaronka, in ka ce abin da ya so gashi zai cutata mashi, ka ce ba za ka hana shi ba, matsala za a samu. To duk yana daga ciki Sannan kare matalakawa duk abin da zai zo ya illanta su. Sannan kame hannun maɓannata, duk wani maɓannaci wanda zai sace dukiyar talakawa gwamnati ta hana. Baiwa gwamnati ta bari ana cin amana talakawa, ta ban ma'aikata suna cin amanar talakawa, ta bar shugabanni ko wasu 'yan siyasa ko wasu mutane gehe suna cin amanar talakawa. Shi yasa dole tsarin musulunci ma a yaƙi rashawa gaba ɗaya, a yaƙi gululi, sata kuɗin jama'a, a tsare dukiyar jama'a, wanda duk yayi a yi mashi, wanda duk ya taɓa dukiya a ƙwacike dukiyar na a mayar. Saboda airan nan mun karanta cewa cikin Usulul Adali na Shehu Usmanu, kai shugaba ko da kai baka taɓa sata kwaban gwamnati ba, idan Allah ya sani, to baka tsira ba in ka bari na ƙarƙashinka Kwamishinoninka da manyan sakatarorinka da manyan ma'aikata in jiha ce, ko kuma ministocinka da manyan shugabannin sassa da masu ba da shawara da ma'aikatun kaza, ana sata kuɗin jama'a, ana cin amana, to kama kai kayi.
yana yi.
Shi yasa Shehu Usman ya ce ba wai kai ka ce ba ka zalunci ba, to ka hana ai zalunci, amma zaluncin da baka san an yi ba, Allah bai kama ka akan wannan ne. To cikin haƙƙin talakawa a tsare musu aljihun su na dukiya, a tanada musu, ga ai musu almubazzaranci, ga a bata musu dukiya. Wannan duka yana daga cikin haƙoƙan da talakawa suka biyar shugabanni.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.